Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ɗanyar guba kashi na 5. Akwai abubuwa da ka iya faruwa bayan saka ta waɗanda illa ne ga lafiyar ɗan adam. Kuma ina da yaƙinin in dai a wannan asibitin aka muku aiki, to ba za su saka mata ba har sai sun san da ita illolin. Salis ya maida duban shi zuwa gare ta, ita kuma ta sunkuyar da kai ƙasa alamar rashin gaskiya. Ganin haka ya sake duban likita yana ƙara yi wa damuwa da ke fuskarsa mazauni a samanta. Likita, ko za ka taimaka ka sanar da ni illolin, sanar da hanyoyin magance su? Lalle kutan farin matashin likitan ya sake satar kallon siririyar baƙar fuskar Salis kafin ya ajiye idanuwansa kan tebur yana faɗa. Daga cikin matsalolin da ka iya faruwa bayan saka ta, akwai ciwon baya, yawan amai, ciwon ciki, ciwon kai, ƙaruwar ƙiba ko raguwarta a jikin mace, kumburin matantaka, raguwar sha'awa da rikicewa al'ada ko ɗaukewar ta gabaki ɗaya, wanda kuma faruwar wasu daga cikin illolin ne ya zo da ku asibiti yanzu. Ya ɗan tsagaita kafin ya sake cewa wani abu, Salisu ya sarraf ya ce, ko akwai wasu hanyoyi da za a bi don magance wannan jinyar ba tare da cire robar ba? Ba zan ce babu kai tsaye ba, sai dai a tunanina babban mafitar ku ita ce a cire robar, in dai ba wata ƙatuwar damuwa ba ce. Gani yadda suka yi duru-duru suna kallon juna, ya saka likitan ya fara bin su da kallon tuhuma kafin ya ce da Salis, na ga duk kun shiga damuwa, ko dai ita ɗin ba matarka ba ce kamar yadda ka faɗa. Girgiza kai yawo yana faɗan, matata ce mana, me ka gani? Ba komai, amma kun taɓa haihuwa? Na ma girgiza masa kai Salis ya alamun a'a, cike da ƙosawa da tambayoyin ƙwaƙwaf ɗin da likitan yake masa. Kuma shine ka amince ta yi tsarin iyali tun baka bari kun ga yadda buwaye gagar misali ya sabon muku rayuwa ba? Shin baka san hakan hatsari ne mai girma ba ga matar da bata taɓa haihuwa ba? Salis bai kuma bashi amsa ba, duk da kalamansa sun saka fargaba ta ziyarci zuciyarsa, kuma sun yi sanyaya masa da jiki. Amma sai ya kalli matarsa yana neman amincewarta domin cire wannan roba, ko ta huta daga hatsarin da likitan yake yi mata fata. Amma samsam Nu'aima ta kasa amincewa da shawarar da likitan ya bata tun daga farko. Ta fi gwammacewa ta rayu da matsalolin da take fuskanta akan a cire robar, ta samu cikin da bata da lokacin renon shi yanzu. Cikin da take ganin samuwarsa da haife shi zai dakatar da ita daga rawar gaban hantsi, kuma ya canza mata siffofi daga yadda take a yanzu. Da haka ta nuna kin amincewa ta ƙara. Salisu bai yi mata musu ba tunda jikinta ne, ya jiye a ran shi cewa ai jiki magayi, masara kuma idan ta gasu ita ke magana. Da haka maimakon ya amsa wa likitan tambayoyin nasa sai kawai ya masa sallama. Ya kwashi matarsa zuwa gida bayan sun biya famasi na cikin asibitin. Ya sayi magungunan da likitan ya rubuta musu. Kwanci tashi asarar mai rai bayan shekaru 2 Na'ima ta kammala karatun diplomarta a ƙarshen shekarar 2019. Dab da za a shiga sabuwar shekara, cikin sa'a takardunsu ba su ɗauki wani tsayin lokaci ba suka fito. Har zuwa lokacin kuwa tana tare da Ma'aruf. Daga bisani ya yi iyakacin ƙoƙarinsa akan ya ga ya aure ta. Tana turjewa sai kawai ya juya soyayyarsa a wani ɓangaren. Ya biye mata suka ci gaba da sheƙe ayansu. Kamar yadda ta nuna ta fi ra'ayi akan zancen auren da ya kutso mata da shi. Shi ne ma ya nemo mata aiki a Unity FM TV Jos kamar yadda ya alƙawarta mata. Ta yi farin ciki sosai na ƙarin samun wata dama akan damammakin da take da su a baya. Cikin sa'a kuma tana fara aikin muryarta ta karɓi sosai a wurin jama'a. Kan ta rufe wata adadin masu bibiyar tashar sun ƙaru. Dalilin kenan da aka saka mata ragamar jan wani shiri mai taken Ina Matsalar Take. Shiri ne da ake gabatar da wani topic kan wata matsala da ta shafi al'umma. Sai kuma a ba wa al'umma damar shiga shirin domin faɗin ra'ayoyinsu. Da motarta take zuwa wurin aikin, duk da tsufan da motar ta yi, ta damu da son canza motar saboda matsalolin da take bata. Kuma ba wannan ba ma, ita ba ajin Honda Civic ba ce a tunaninta, malejin rayuwa ne kawai yasa ta fara hawanta. Wata ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na safe da take gabatar da shirinta na Ina Matsalar Take, a cikin jerin kiraye-kirayen da take karɓawa ne, wani kira ya shigo ta layin maza. Cikin nutsuwa ta ɗaga kiran tana faɗar, "Assalamu alaikum, da wa nake magana kuma daga ina?" Cikin muryarta mai jan hankali da take sarƙewa da wani salon jan ra'ayi. "Wa alaikum salam, kina magana da Alhaji Sani Musa Jibiya. Ina kiran ki ne kai tsaye daga nan unguwar Rogo." "Madalla, ina maka barka da shigowa wannan shirin. Wace gudunmawa za ka ba mu akan wannan maudu'i na mace-macen aure da muke magana a kai? A ganin ka ina matsalar take, daga matan ne ko kuwa mazajen?" Sai dai mutumin da ke kan layi ya yi murmushi mai sauti kafin kamulalliyar muryarsa ta ratso cikin akwatin wayar. "Da farko dai, kafin na amsa, ina mai farin cikin riskar wannan shiri. Ni masoyinki ne tun ranar farko. Ina sauraron shirin amma ban taɓa kama ku ba sai yau. Kina da hikima da azanci." Gani yana ƙoƙarin sauka daga kan tsarin shirin yasa ta yi saurin ankarar da shi ta hanyar faɗa.
Madalla, ina godiya. Yanzu da mu je kan amsoshin kai tsaye saboda mun kusa su kwane lokacin. Wani murmushin ya sake kafin ya shiga bata amsa a taƙaice. Haka ne, Hajiya Nu'aima. To a taƙaice dai abin da zan iya cewa kan mace-macen aure, wasu lokutan laifin duka ɓangarorin biyu ne. Tunda sanannen abu ne, rashin haƙuri daga duka ɓangarorin biyu kan taka muhimmiyar rawa wurin mutuwar aure. Tunda a zahiri dai, munduwa ɗaya ba ta amo, dole sai ta samu abokiyar haɗi. Ina nufin idan mijin ya hayyako mata ta ƙyale, dole da shi ma ya haƙura domin ba zai yi rigima shi kaɗai ba, balantana har a kai ga ɓacin ran da zai haddasa ambaton saki. Masha Allahu Alhaji, muna godiya da ra'ayinka. Daga haka ta daƙile kira. Duk da tana jin yana yunƙurin sake yin magana, sai kawai ta ci gaba da gabatar da shirin. Tana amsar mabambantan kira daga na maza zuwa na mata. Kafin daga bisani ta yi sallama da masu sauraro. Ta miƙe tare da cire earphone da ke kunnenta. Ta buɗe ƙofar studio ɗin ta fito tana sauke wuce. A lokacin Shamsiya da Ma'azam suka nufo ta suna faɗin, "Well done sis, shiri yayi kyau matuƙa, kamar kin shekara aikin." Ta jefe su da ɗan murmushi kafin ta ce wani abu. Muryar manajan ta ratso kunnuwanta. "Nu'aima, ina son ganin ki yanzu a ofis ɗina." Ba tare da ta amsa ba, ta juya ta bi bayan shi. A lokacin da yake shigewa, ya riga ta isa ofis ɗin, domin haka akan kujerarsa ta same shi zaune. Ya dube ta ido cikin ido. "Wani babban ɗan kasuwa ne a nan garin. Ya kira ni wai yana son yin magana da ke in ba laifi. To ban san ra'ayinki ba, shi yasa ban ce da shi komai ba. Dan na fahimci zancen kamar na kai da kai ne, ba zancen aiki ba. Amma fa mai kuɗi ne sosai, ki ba a hankali wurin gaisawa." Wani yawan nishaɗi ne mamaye zuciyar Nu'aima a lokacin da ta ji wannan zancen. Ganin a tashin farko tarkonta ya kama babban tsuntsu. Ta muskuta tana yin murmushinta na ɗabi'a kafin ta ce, "Ba damuwa, kana iya kirawo shi." "A'a, ina ga wannan ba girman mu ba ne ba. Idan ya damu da kansa zai kirawo ko ya zo. Tafi abinki kawai." Ranta ya sosu ganin manaja yana neman ɓaran mata da damar ta irin wannan lokacin da take cikin tsananin buƙata. Lokaci ɗaya ta ji dattin da ya saka mata. Ruwa da omo ya wanke mata a farfajiyar zuciyarta ya sake yaɗuwa a ciki. Haka ta juya ranta baya mata daɗi ta bar ofishi tana ƙunƙuni da yan maganganu ƙasa-ƙasa. Dama muna da wani girma ne in ba kuɗi? Rana aka ta ƙarasa cinye lokacin aikinta ranta a jagule ta nufi gida. Washe gari ta kama ranar Litinin. Ba ta da program ɗin safe, da haka bata fita da wuri ba sai wuraren ƙarfe 11. Ta gama caɓa adonta, har za ta fita ta tuna sabuwar manhajar da Shamsiya abokiyar aikinta ta tura mata. A lokacin ne ma'adanan sautinta suka yi mata tariyar maganganun Shamsiya a sa'in da take tura mata. "Kin ga, wannan manhajar tana da daɗin amfani kuma tana tafiya da zamani. Cikin sauƙi za ki yi bidiyon ki mai kyau, ki yi editing idan kin so, ki fitar wa jama'a su gani. Idan kin so ki yi saving abinki iya ke kaɗai. Amma fa ta hanyar sakin bidiyo ne za ki yi saurin samun mabiya kuma ki zama celebrity cikin ƙanƙanin lokaci." Murmushi ne ya subuce mata bayan ta tuno wannan, sai kawai ta janyo wayarta ta shiga manhajar. Sannan ta bi duk hanyoyin da Shamsiya ta nuna mata. Ta jingine waya a jikin windon ɗakinta bayan ta yaye labulen da ya yi wa windon sutura. Ta lalubo waƙa Hausa ta soyayya mai ɗan karen daɗi. Ta saka sannan ta fara karkaɗa jiki a hankali. Tana mamin waƙar tare da yin fari da ido. Bayan ta gama rera baiti ɗaya, ta ɗauko wayar ta dakatar da bidiyon tare da zama gefen gadonta tana kallon bidiyon da bai fi sakanni 30 ba. Filter ta hau sosai a jikinta ta ƙara mata hasken fata da sulɓi kamar ba ita ba. Sai ƙara kallon bidiyon take tana ganin yadda ramar da ta ɗanyi ta ƙara mayar da ita tamkar budurwa mai ƙananan shekaru. Idan aka ganta a bidiyon za ka rantse 'yar shekaru 16 ce. Kasancewa har a lokacin ba ta yi ta haihu ba. Na fa yi dabara da na koma asibiti a sace na yi allurar nan. Da hauka nake ina ganiyar ƙuruciya na? Ne da na haihu ta tsofar da ni ban cika burikana ba? Ta faɗa a ranta tana sakin wani shi'umin murmushi da yanayin zuciyarta ya harbo zuwa saman fuskarta. Tana gama maimaita kallon cikin nishaɗi ta danna inda ake nuna mata ta yi posting na ɗaukar inda aka ce idan ta saka mutane za su gani. Sannan ta miƙe ta saɓa mayafinta kalar pink da ya saje da adon yadin da ke jikinta. Ta fito tare da kulle ƙofar falon ta ɗauki motarta ta fice da ita waje. Kana ta fito ta rufe gate ɗin duk da ta ga babur ɗin Salis a ciki. Alamun ba nisa zai yi ba. Amma hakan ba zai saka ta bar gidanta a buɗe ba. Dan Bahaushe na cewa kula da kaya ya fi banci giya. Isar ta wurin aikin ke da wuya ta je ofis ɗin manaja wanda ta ji ne da manufar tunatar da shi zancen jiya, amma ta fake da gaishe shi. Sai ta tarar da baƙo hakimci a kujerar baƙi. Bata damu da hakan ba ta kwashi gaisuwa gun ogan nata da ma baƙon shi. Sai ta jiya za ta fita tana kwankwasa a fakaice. "Nu'aima." Sautin manaja ya ratso masarrafar jinta. Ta ci birki tare da juyewa lokaci ɗaya ta ce, "Na'am oga." "Dawo ki zauna, wannan baƙonki ne ai. Shi ne wanda ya kira ni a waya jiya."
Yana gama faɗa ya ɗauke makullin motarsa da wayarsa ya saka a aljihu ya fara tafiya yana faɗa. Zan je na duba wani abu a sashen masu gudanar da wasan kwaikwayo. Idan kin fito ki rufe min ofis ɗin. Wani yawan daɗi ta ji yana ratsa tsakiyar zuciyarta. Da saura ƙiris ta fito da maitatta a fili. Amma sai ta kanne ta matsa wurin kujerar da take fuskantar shi. Ta zauna suka yi gajeriyar tattaunawa da Alhaji Sani Jibiya. Ya sanar da ita shine ya shigo cikin shirin ta jiya, kuma yau ma ya zo akan manufar da yake kai ne. Ba musu ta bashi lambar ta ya adana, sannan ya fita da alƙawarin za su dinga gaisawa kafin ya zo gida. A wannan ranar ne kuma kafin ta tashi daga aiki mummunan labari mai firgitarwa ya zo kunnensu. A lokacin ta razana sosai, ba ma iya ita kaɗai ba, har abokanan aikinta maza da mata. Saboda haka da wuri ta kammala abin da za ta yi ta koma gida jiki a salɓe kamar kazar da aka watsa wa ruwan zafi. Wuraren ƙarfe 6:30 na yamma ta isa gidan a matuƙar sanyaye. Tun daga yanayin sallamarta Salisu ji a ransa cewa ba lafiya ba. Da aka yi ɗago idanuwansa daga kan TV ya zuba mata su a lokacin da take shigowa falon. Me ya faru ne yau Habibti? Na ganki a ɗame. Ba ta tanka ba ta ƙaraso kan kujerar da yake zaune ta zauna a gajiye tare da ajiye jakar hannunta. Tana ƙara narkar da murya kamar za ta yi kuka ta ce, wani labari ne mai matuƙar firgitarwa ya same mu yau a wurin aiki. Wani irin labari ne haka? Ya tambaye ta da yanayin damuwa. Wallahi kai dai mummunar cutar nan ta mashaƙo da muke jin labarin ta ƙasashen ƙetare ce ta hauro ƙasar mu. Zancen da ake mayin cutar ta ɓulla a Lagos ta zo Kano ma. Akwai yiwuwar za ta iya haurowa nan ma saboda ɗauka ake. Ta ƙarasa zancen fuskar tana bayyana da matsananciyar damuwa kamar za ta fashe da kuka. Kafin ma ya ce wani abu, tashar da yake kallo ta NTA sun fara haska labaran wasu mutane biyu da aka killace a birnin Lagos bisa zargin sun kamu da cutar ta mashaƙo. An kuma gano hakan ne bayan gudanar da gwajin gano cutar akan mutane da majiya mai tushe ta ambaci cewa sun dawo daga ƙasa. Don haka shi ma yanayin sanyin jiki ya daren masa, gani da aka keɓance mutanen ba mai raɓar su. Ya ɗaura hannu a gaban goshi yana faɗan, Allah ya mana maganin wannan musiba. Duk da ni na fi tunanin kawai an ƙirƙiri cutar ne domin a saka mutane a ƙunci, amma babu ita. Ya sake kallon farin matashin da yake gabatar da labarun sannan ya kalli ƙasan sikirin inda aka rubuta sunan ma'aikacin. Kafin ma ya ɗago sautin kyakkyawan matashin ya ratso kunnensa inda yake cewa, duka duka iyakacin labaran namu kenan, sunana Abba Abubakar Yakubu nake cewa. Bai jira ya ƙarasa jin abin da zai faɗa ba ya sauya tashar da yake kalla ta hanyar yin amfani da masarrafar tebin da ke hannunsa. Ya koma Arewa 24 yana taɓe baki da faɗin, kansa yake ji. Bari na dawo nan tashar kada su yi nasarar zurma ne duk da ƙirƙirarren labarin nan nasu. Ita kuma da Aima sai ta miƙe tare da nufar hanyar ciki. Mayafinta a hannu tana faɗar, bari na watsa ruwa na huta kafin magariba, na ɗebo gajiya wallahi. Bayan ta watsa ruwa ta fito ta kwanta akan gadonta da nufin hutawa. Sai ta tuno bidiyon da ta saki a kafar sada zumunta ta TikTok. Ta janyo wayarta tare da hawa shafin nata domin ta ga ko ya samu karɓuwa. Ga mamakinta sai ta ga a cikin awanni 6 da 'yan mintuna da ta yi da ɗorawa har ta samu kallata 600 da motsi da kuma sharhi guda 10. Da ƙyar ta yi nasarar gano yadda za ta buɗe sharhin. Ta shiga ciki ta fara karantawa kamar haka. An samu sabuwa kenan. Ta tsallake saƙon farko ta je kan na biyu inda shi kuma namiji ne ke cewa, wow, kaga wata kyakkyawar zinariya. Ya saka alamun shauƙi kafin ya ɗaura rubutunsa da, ina yin ki. Wannan ba za ki jima ba, tauraruwarki za ta haska a wannan kafar. Tana karanta saƙon farin ciki na ziyartar zuciyarta, tana jin kanta na ƙara kumbura kamar ana hura balan-balan. Ko da ta gama karantawa tsaban murna bata san lokacin da ta wuntsulo daga kan gadon ba tana faɗan yes da ƙarfi. Abin da ya janyo hankalin Salisu kenan ya yi saurin cewa, menene? Me ya faru? Kike ihu ke kaɗai? An yi mana wani babban kamun ne? Duk wani tambayoyin a jere ya yi su cike da zaƙuwa da son jin amsar su. Ah, ba fa komai Habibi. Wani status nake karantawa a nan ya burge ni. Daga haka bai sake ce mata komai ba sai gajeren tsaki da ya ja a ransa yana faɗan, mata sai a barku, shirman ku na daban ne. Ita ma bata ƙara magana ba, ta fita daga kafar ta koma kan kafar sada zumunta ta WhatsApp. Bayan ta ƙudurce a ranta, gobe ma za ta ƙara yin wani bidiyon da ya fi na jiya kyau. Domin ko irin kalaman da ta tara a sashen masu sharhi sun yi nasarar ƙara tunzura ta da saka ta jin cewa ita wata tsiyar ce a fannin kyau. Tana shiga, idonta ya sauka akan saƙon Alhaji Sani Jibiya, sabon maneminta da mijinta bai san da wanzuwar shi ba. Ina so mu haɗu, yaushe kike da lokaci? Sai bayan mintuna 7 da karanta saƙon nasa sannan ta mayar masa da amsa. Idan na samu lokaci zan baka masaniya. Daga haka ta kashe data gaba ɗaya. Duk da ta ga yana ƙoƙarin yin typing. Sai da tana so ta nuna masa cewa ita yarinya ce mai aji. Duk da kuwa a zaƙe take da son ganin me zai rubuto. Dan tuni mahangar tunaninta ta hasko mata cewa lamba asusun banki zai nema.
Amma duk da haka sai da ta shafe mintuna 10 kafin ta koma ta duba saƙon. Hasashenta kuwa ya daidai, domin abin da ya nema kenan. A wani lokacin bata tsaya jan aji ba kamar da yadda ta saba. Ba ta jan aji a lamarin kuɗi gudun kada mutum ya canza ra'ayi da wuri. Ba abin mintuna 2 ba ko ta ji shigowa alert a wayarta. A hanzarce ta fita daga sansanin sada zumuntar. Ta buɗe ɗakin saƙunan karta kwana da ke wayarta. Ai kuwa nan maɗaukar hoton idanuwanta suka yi tozali da faɗuwar ₦20,000 a cikin asusun nata. Wanda take da kyakkyawan yaƙini a zuciyarta cewa ya bata suna a matsayin kyautar farko ga masoyiya don faranto zuciyarta. Ta amince masa bayan yana sane da cewa a haifa zai haife ta. Duk da cewa ba wasu kuɗi ne masu yawa ba a idonta, to amma duk da haka ya yi ƙoƙari. Ba kowane namiji ne zai iya yi wa mace irin wannan kyautar ba daga haɗuwar farko. Da dare bayan Salisu ya fice zuwa gidan ummansa domin kai gaisuwa, ta yi hanzarin rufe gidan ta ja motarta zuwa babban shagon kayan maƙulashe, ta kwaso 10,000. Rabin sayayyar ta duk kayan zaƙi ne, dangin su chocolate da alawoyi da askirim, sauran kuma snack ne, su ring donut, glass puff, chocolate cake da su union ring da sauransu. Aka zuba mata su a ledar packaging ta shagon ta sake hawa motar ta a gaggauce ta nufo gida. Daidai kan kwanar shiga gidan nata motar ta maƙale mata. Tsaki ta buga ta sauko a hanzarce. Tana duba agogon wayarta. Ƙarfe 9:30. Ta san zuwa yanzu koma mai Salisu ya gama shi yana hanyar dawowa. Ba ta son tuhuma, haka ba ta da niyyar san mishi abubuwan da ta sayo. Gashi kuwa muddin ya dawo, ta wannan hanyar zai biyo. Idan ko ya riske ta dole sai ya ji dalilin fitowar da ma inda ta samu kuɗin sayayyar wannan nema babban abin da take ɓoye masa. Ƙoƙarin duba matsalar take yi kafin ta haska gaban motar. Ta lura fetur ne ya ƙare, da haka ta fito tare da buɗe boot. Tana jinjina galas ɗin da suke ciki ko ta samu raguwar man da take saya a wurin 'yan black market. Daidai nan ta ji ƙoƙin taka birkin babur a bayanta. Lokaci ɗaya kuma sautin shi ya ratso kunnuwanta. Nu'aima, me ya faru? Saura ƙiris ta yada galan ɗin hannunta jin muryar namiji da ta so yi mata kama da ta mijinta. Numfashinta ne ya fara hawa da sauka lokaci ɗaya kuma ƙwaƙwalwarta ta yi linƙaya zuwa shekaru 4 da 'yan watannin baya. Lokacin bata fi watanni 5 ba a gidansa, inda yake buga mata kashedin cewa ko da wasa kar ta taɓa tunanin yin satar fita ba da izinin shi ba. A iya yadda ya kausasa murya, ta fahimci tsanar shi ga wannan ɗabi'a ta kai geji, ballantana kuma zancen abin da zai zama hukuncinta a lokacin da ta aikata hakan. A dai haka cikin ladabi da tausasa murya, ta amsa da, to insha Allahu, yayi ba matsala ta ɓangare na. Ko ba Nu'aiman ba ce. Wannan sautin da ya sake watso yau sautukanta ne ya dawo da ita a duniyar zahiri. A kiɗime ta waigo, bugun zuciyarta na hauhawa, har leɓɓanta na rawar disco, alamun tana son cewa wani abu. Sai kuma ta yi tozali da mai magana cikin hasken solar da take tsaye akan babban titin, ta ratso cikin layin. Makwabcinsu ne da bangon gidansu ke manne kuma miji ga Sadiya ƙawarta. Da haka ta ɗan yi murmushin yaƙi tana ƙoƙarin saita nutsuwarta kafin ta ce, wallahi man mota na ne ya ƙare, shine nake ƙoƙarin duba ko zan samu na sakawa. Ayya, ai da kin ƙarasa gida. In so idan Salisu ya zo sai ya siyo miki ya kai motar gida. Da mamakinta, rasa sani yadda aka yi san Salisu baya gida ta ce, ka haɗu da shi ne? Eh, yanzu da na baro shi a kemis ɗin Sama'ila da ke nan saman mu. Shi ma ya sanar da ni yana gama karɓo magani gida ya nufo. Ko yanzu ma kika gan shi ba abin mamaki ba ne. Oda babur ɗin da suka jiyo a bayansu ne ya katse musu hira. Wani sautin oda ya zama silar tashin larurarta ta murɗawa ciki. ‘Yan hanjinta suka fara ba da sautin ƙololololo. A take ta saki galan ɗin man da ta ɗauko ya faɗi ƙasa. A ɗan firgice ta juya don ganin ko shi ne. Ganin wata baƙuwar halitta a gabanta ya saka ta saki ajiyar zuciya. Tare da duƙawa ta ɗauko galan ɗin. A lokacin da Sani yake ɗan janye babur ɗinsa daga hanya domin ya ba wa ɗaya mahayin babur ɗin damar wucewa ta hanyar da ya tare masa. Ita kuma sai ta nufi kwararon zuba man a motar ta buɗe tana yunƙurin sakawa a gaggauce. Sani ya kashe babur ɗinsa ya nufo ta yana faɗar kawun ta yaki sakawa. Gan tana zubar da rabin fetirin a ƙasa saboda yadda jikinta ke karkarwa. A ranshi kuma yana mamakin abin da ya haifar mata da wannan ɓarin jikin. Ikon Allah, sai ka ce wata mara gaskiya. Ya faɗa a ransa lokacin da yake saka mata man a mota. Ita kuma ta ja gefe ta tsaya kamar 'yar doka. Sai waige-waige take yi domin ta kiyaye ta inda Salisu zai ɓullo mata. A ranta tana addu'ar Allah kar ya bashi ikon ƙarasowa wurin ya tarar da ita. A cikin abin da bai fi mintuna 3 ba, Sani ya gama saka mata man, ya mata sallama. Tare da tada babur ɗinsa ya baggon. Ita ma a ɗari-ɗari ta ƙarasa shigewa motar ta bata wuta. Da yawa farkon shigowar shi layin ya hango kamar motar matarsa tana karya kwanar da za ta sada ka da gidansa. Haka ne ya ɗan bayyana da mamaki saman fuskarsa. Ya ci gaba da tuƙi yana wasu wasi a ransa. Me zai fito da Na'ima da wannan? Ko dai wurin yawon ta zuwa ɗin da ta saba fita ta je. Kai, da wuya dai idan ita ce. Ai bata faɗa mini za ta fita ba.
Kuma ba ta satar hanya, ban taɓa kama ta da wannan laifin ba. Haka ya ci gaba da karatun wasiƙar jakinsa, yana yi wa tambayar da ta ziyarto zuciyarsa baiko da hasashensa har ya ƙarasa ƙofar gidan. Kasancewa dukkan unguwar ta yi duhu ɗib a dalilin rashin wutan NEPA. Haka ne ya ba shi damar hango hasken jajayen fitilu guda biyu da hasken su ya ratso ta ƙasan gate ɗin gidansa, waɗanda yake kyautata zaton hasken fitilun idanuwan motar ta ne. Kenan satar hanya ta yi? Kafin ya gama zancen zuciya ya ga ɗaukewar hasken cikin 'yan daƙiƙu. Wani abu ne ya tabbatar masa da fita ta yi dawowar ta kenan. Dalilin da ya tara wankakkiyar zuciyarsa kenan ta rine da duhun ɓacin rai da ya ziyarce ta a lokacin. A duniyarsa, inda ɗabi'ar da ya tsana a cikin ɗabi'un matan Hausawa ita ce satar hanya. Ya tsani wannan ɗabi'a matuƙa gaya, mai yiwuwa kuma hakan baya rasa nasaba da fitinar da ɗabi'ar ta janyo wa yayarsa, wanda hakan ya lalata wani ɓangare na kyakkyawan tarihin gidansu. Idanuwansa ne suka fara kaɗawa, ya janyo babur ɗinsa a hankali yana ƙoƙarin haurawa ta ƙaramar ƙofar da yake kyautata zaton a buɗe take. Sai da ya je da ƙofar ya tura ta da hannu kamar yadda ya yi tsammani a buɗen take. Abin da ya ƙara tabbatar masa da zargin shi kenan. Da haka bai jira ba ya kutsa kai cikin gidan. Tun bai gama daidaita tsayuwar babur ɗin ba ya sako ya zira sakata. Kana ya nufi ɗakin gadan-gadan. Ko sallama babu ya tura ƙofar falon ya afka. Sai dai bai riske ta a nan ba. Kawai sai ya nufi uwar ɗakin ta yana ƙoƙarin haska fitilar wayarsa. A lokacin da take kicikicin ɓoye kayan a akwatinta da ta sauko da shi kan gado, ta ji faɗowar mutum cikin ɗakin. Sa'a ta ɗaya rashin wutar lantarki, wanda haka ne ya ba ta damar ƙara tura ledar kayan maƙulashen cikin akwati tare da hanzarin danne ta da wasu tufafi. Daga ina kike cikin daren nan, Nu'aima? Wannan tambayar da ya watso mata ce ta sa ba shi ta saki murfin akwatin ya dawo ya rufe kansa. Cikin ina ta ce, Me ka gani?" Kar ki raina min hankali. Ni fa ba yaron goye ba ne, kuma na ga tsayuwar motar ki a cikin gidan nan, daga ina kike? Ya faɗa a fusace, sai da ta haɗiye wani yawo kafin ta aro kallabin jarumta, ta ɗaura sannan ta ce, "Da gaske ba inda na je fa." Daga jin yanayin muryarta za ka fahimci a tsorace take matuƙa, domin tunda suke da shi za ta iya cewa ba ta taɓa ganin ɓacin ransa irin na yau ba. Duk da ba ta iya ganin fuskarsa, amma yanayin muryarsa kaɗai ya ba ta tabbacin cewa a fusace yake ainihin. A iya saninta duk girman laifin da ta yi masa baya fasa kiranta da sunan Habibti. Amma yau gashi ya kira sunanta gaya ba ko miya, ballantana kayan haɗin armashi. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, Assalamu alaikum.